Don haka idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba, ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel ɗin kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin ƙoƙarin ku, sannan muna godiya. Dan uwa, ka taimaka kai in ba kai ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da kasancewa GZ Tech TV. Yau zan bayani akan yanda ko da ce za ka saya waya, irin za ka gani wani ya je kasuwa, so yana bukatan waya, irin ko a ce waya second, ba second ba ma, ko da a ce waya sabo ne, za ka ga wani wayan sabo amma kuma yana zuwa da matsala. So yau za mu bayani akan in dai tabbas za ka je ka saya waya, kanka sai kawai za ka je direct, in dai tabbas akwai wannan application in a wayan abokinka. Daga zarar za ka siya wayan kawai shikenan, sai ka karɓa, sai ka tura ma wayan application da za mu nuna muku a yanzu. So wannan application da za ku tura zuwa cikin wannan wayan da za ku saya shine USB. So ga application a nan, USB OTG, USB OTG. So zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description. So in dai tabbas za ka saya waya kawai, in dai akwai application a wayan abokinka, so sai ka tura wannan application zuwa cikin wayan da za ka saya. Daga zarar ka tura cikin wayan da za ka saya, sai ka zo ka buɗe cikin wayan kamar haka. A cikin wayan da za ka saya kenan. So daga zarar ka buɗe cikin wayan kamar haka, so zai nuna maka gashi nan yanayin yanda wayan yake. So zai nuna maka har da iya abubuwan da yake gudana a cikin wayan ma gabaki ɗaya. So kaga ga sai system storage nashi za ka duba, za ka gani. So za ka ga internal storage da kuma batir, iya ƙarfin batir nashi. So sai ka gefe kamar haka yanda aka ce device ɗin nan, daidai nan gurin sai ka gefe haka. So idan ka gefe daidai wajen da aka ce device ɗin nan, za ka ga komai, wani information gabaki ɗaya game da wayan ɗin. So in ka ƙara ka yi kasa kuma, za ka ga gabaki ɗaya wani information da ke gabaki ɗaya ƙunshe da wayan ɗin da kuma duk wani abubuwan da baya yi, wannan abun zai nuna maka. So za ku gani gashi nan da aka ce code name, gashi nan ga code name nashi. So security gashi nan, komai da komai nashi da duka bayanan wayan gabaki ɗaya. So gashi nan health, gashi nan komai daidai, level gashi nan 2% ne nake da shi batir. So komai dai gashi nan da ya nuna muku akan cewa bayi da matsala. So in ka gefe haka, za ka gashi nan komai, ga RAM da komai da komai na wayan zai nuna maka. So abun mamaki a cikin wannan application shine, kamar yanzu in mun gefe kamar haka, gashi nan test, daidai nan gurin da aka ce test ɗin nan. So idan ka gefe nan gurin kamar haka, abun mamaki in shine display, gashi nan wajen da aka ce display. So ga nan wajen da aka ce display ɗin nan, in ka danna shi kamar haka, so zai nuna ma nan wajen da aka ce next. To sai ka danna daidai wajen da aka ce next ɗin. So kada kana danna kamar haka, zai nuna maka baki kamar haka. Kana taɓawa zai nuna maka gashi nan colour, ya zamanto cewa kenan bayi da matsalan screen. Zai nuna maka haka. Za ka ga yana canzawa. Tabbacin cewa bayi da matsalan screen kenan. So sai ka yi baya. Bayan ka yi baya, gashi nan da aka ce flashlight, wato kenan toci waya ɗin. So sai ka yi masa allow. So bayan ka yi allow ɗin shi, in ka danna nan wajen da aka sa wajen good ɗin nan, daga nan shi kenan tocin waya ɗin zai kawo. So sai ka yi baya kamar haka. Gashi nan lock sound, sound na wayan kenan. Kuma ga da na shiga sound ɗin, sai ya kawo min ringing tone saboda in gan cewa bayi da matsalan sound ko menene haka. So sai ka yi kasa haka. Daidai nan gurin kuma, wato ainihin wajen vibrating, in za ka yi kira ya zamanto speaker shi na saman nan kenan ya zamanto bai da matsala, sai ka danna good. Daga zaran ka danna shi dai, za ka gani yana vibrating, wayan yana jijjiga, ko kuwa za ka ji yana ringing tone can ciki ciki a daidai nan kenan. Za ku ji yana ringing tone can ciki ciki, wato a wannan speaker da yake saman nan. To sai ka yi baya. Bayan ka yi baya, gashi nan duk wani abubuwan da yake game da wayan, gashi nan su Bluetooth. Za ka duba, za ka ga Bluetooth nashi normal. In ka danna haka yanzu haka nan Bluetooth na wayan in zai buɗu. Kama a ce su yanzu su fingerprint, su thumbprint, ga thumbprint a nan. In ka danna zai baka cewa ka sa thumbprint na wayanka. To daga zarar in dai thumbprint na wayan baya yi, to zai nuna ma cancel akan cewa thumbprint na wannan wayan baya yi. So kaga daga nan za ka gane cewa thumbprint na wayan baya yi ba tare da ka ba ma kanka wahala ba. So in ka sa, kana sawa shi kenan, zai nuna ma thumbprint ya riga da ya buɗu. So wannan application gaskiya yana da matuƙar amfani ga kowa ma. Ko da ace sabon waya ne za ka je ka saya.
Irin wayannan matsalolin da application na yake nunawa, ko da ce sabon waya ne, za a iya samun wannan matsalan game da sabon waya ma kenan, ba tsoho ba, balantana kuma kan da za ka je ka saya second. So wannan application gaskiya yana da matuƙar taimaka ma wanda zai saya waya, ko da a ce sabon waya ne ko tsoho. Application yana da matuƙar taimakawa don saboda in dai wa'innan application ya nuna ma komai na wayanka lafiya, to ba abin da ya same waya. Don duk wani abubuwan da yake da matsala a cikin wayan gabaki ɗaya, wannan application ɗin zai nuna maka. So wannan application gaskiya yana da matuƙar amfani. So wannan shine ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ina roƙon ka da ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba da daman duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ku ringa samuwa. Mun gode da kasancewa da GZT Tech TV.